من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم، إن تسمع إلا من يؤمن، إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba ku?
نعم.
Yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, ya yi daidai da 25 ga watan biyu, mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. An ce kwana 2 da suka wuce, jiya da shekaran jiya, ina faɗan date kuskure. To yanzu kan ina fatan ban faɗa kuskure ɗin ba, insha Allah. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani cikin Suratul A'raf, cikin Suratul A'raf, inda za mu tashi aya ta 40, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Innal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء.
Na'am.
لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة.
Na'am.
ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da yi mana magana akan kafirai waɗanda suka ƙaryata annabawa, suka ƙaryata ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal lazina kazzabu bi ayatina, sani waɗanda ake ta maganan sunan kwana da kwanaki, waɗanda kazzabu suka ƙaryata bi ayatina da ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai gabarin karɓar ayoyin, la tufattahu lahum abwabus sama, waɗannan har abada ba za a taɓa buɗe musu ƙofofin sammai ba, wato ba za a taɓa karɓar ayyukansu ba, ba za a taɓa karɓar addu'o'insu ba, shine la tufattahu lahum abwabus sama.
Wala yadkhuluna aljanna, sannan ba za su shiga aljanna ba. In har za su shiga aljanna, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sai dai in raƙumi zai iya wucewa ta cikin ƙofar allura. Raƙumi zai iya wucewa ta cikin ƙofar allura? Kaga abadan, wannan abu ne mustahil. To in dai wannan abun mustahili ne, to shiga aljannar kafiri ya fi zama mustahili. Shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so mu gane, shi yasa ya ba da misalin za mu saurin ganewa. Hatta yalija jamal fi sammi khiyar wa kadhalika najzil mujrimin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka nan, wannan shine abin da muke sakawa mujrimai da shi. Allah, innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i. Malamai sun fassara la tuftahu lahum abwabus sama'i da cewa duk abin da suka yi ba za a karɓa ba. Wato ba wani aiki da kafiri zai yi, aiki nagari, irin aikin da idan musulmi mumini yayi za a karɓi wannan aikin a bashi lada. To in kafiri ya irin wannan aikin bashi da lada. La tufattahu lahum abwabus sama, ba za a bubbuɗe masu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, kuma ba su ba aljanna, domin Allah madaukakin sarki ya riga ya tsara aljanna ta waɗanda zai faɗa a ayar gaba ne, waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, kenan su suke da aljanna. Kishiyoyin wanda suka yi imani kaga su ne wanda ba su yi imani ba. Kishiyoyin wanda suka yi aiki nagari su ne waɗanda suka yi aiki ba nagari ba, suka yi aiki na banza. To waɗannan ba su ba shiga aljanna. In ka gansu a aljanna, to sai dai an wayi gari raƙumi zai iya shiga ta ƙofar allura. Ubangiji subhanahu wata'ala yana buga irin waɗannan misalan domin ya koya mana yadda ake buga misalin da da an faɗa za ka gane me ake so a ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka nan yake saka wa mujrimai, ma'ana wanda suke sun bijire wa Ubangiji subhanahu wata'ala da umarninsa. Na'am.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum min jahannama mihad wa min fawqihim gawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki ya ce lahum min jahannama mihadun, ba ƴan wuta ba ne kafirai, to in sun shiga wutan ma Allah madaukakin sarki ya ce mihadun lahum, suna da wasu shimfiɗu min jahannama, a cikin wutar jahannama, gawashin shimfiɗun na gaushi ne, na garwashin wuta ne, irin wutar jahannama. Garwashin ma irin na wutar jahannama, ba ma irin garwashi na wutar duniya ba. A shimfiɗinsu na wuta ne, na garwashin wuta ne. A lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim, a lahum min jahannama mihadun, suna da wasu shimfiɗu na wuta, na wutar jahannama, wa min fawqihim gawashin, a saman su kuma akwai gaushi, wato ta saman su ruri ake ce mishi ko menene, ruri, gaushi, ta saman su kuma garwashi ne, wato azaba sama, azaba ƙasa, ba ta inda suke da samun sauƙi kenan wanda suka shiga wuta. A wa kazalika najzi zalimi. Allah madaukakin sarki ya ce to azzalimai waɗanda suka zalunci kawunansu, suka yi shirka ko suka yi ta aikata zunubin da ya zama musu dalilin zuwa wuta, wannan shine sakamakon su. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Na'am.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Allah Maɗaukakin sarki dama a al'adansa ko a sunnarsa ya saba duk inda ya yi maganar azaba da wuta, to ya san muminai za su shiga cikin firgici da tsoro. To in yayi magana, yayi magana, to kuma sai ya magana aljanna da ‘yan aljanna. Idan ya ɗau lokaci yana magana aljanna da ‘yan aljanna, kafirai har za su fara ɗan jin ɗan ƙauna kaɗan, za su fara ɗan jin ɗan kai yadda ake ta faɗan aljannan nan, ko dai mu ma dai za mu ɗan samu wani abu ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya juya, sai ya ƙara maganan azaba da wa kafirai da kuma waɗanda za a yi ma azaba ɗin. Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan ja siyaƙi cikin magana. Yanzu ya mana doguwar magana tun shekaran jiya, yake mana magana akan kafirai waɗanda suka kafircewa annabawa, suka kafircewa ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, suka kafirce ma Allah gaba ɗaya. To yau Allah Maɗaukakin sarki ya ajje maganarsu, yanzu kuma zai shiga maganar muminai da aljanna da sakamakon muminai ɗin. Ya ce, wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wato suka kyautata imaninsu da Allah, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Amalu da fi'ilu kusan abu ɗaya ne, amma suna da bambanci. Amal shine aiki mai kyau wanda zai amfane ka ko dai a duniya ko a lahira. Fi'ilu shine aiki ko mai kyau ko mara kyau, fa'ala kaza ko amila kaza. Shi yasa Allah madaukakin sarki duk inda zai magana aiki sai ya ce wa amilu, bai ce wa fa'ilu as-salihat ba. Saboda mene? Saboda ana magana akan aiki nagari, ana magana akan aiki nagari ne. Innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu, speaker nan tana yi kuwa? Waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa ba mu ɗora wa kowace rai illa wus'aha. Bismillah walana. Bismillah. Na. Illa wus'aha, sai abin da yake wus'inta ne, ma'ana sai abin da za ta iya. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya nuna mana cewa ayyukan da suke nagari wanda suke kai bawa zuwa ga aljanna, suke kai bawa zuwa ga yarda Allah, baki ɗayansu ayyuka ne waɗanda ba masu wahala ba. Shi yasa kai tsaye da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan a wanda suka yi imani, ya yi maganan wanda suka aikata aiki nagari, kai tsaye sai ya yi maganan wato la nukallifu nafsan illa wus'aha, dan kar wani ya ɗauka cewa wasu ayyuka ne masu wahala wanda sai mutum ya yi su ne da aka yi maganan a wallazina amanu wa amilu salihati. Kar ya ɗauka cewa amilu salihati ɗin nan a amalu salihat, kar wani ya ɗauka ayyuka ne masu wahala. Ba ayyuka ba ne masu wahala. A kullum a awa 24 da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara maka a wuni, awar da za ka bauta wa Allah ba ta wuce awa 1 da wani abu na wajibi, domin sallah biyar ne. Haka ne, sallah biyar kuwa da alola da sallah duka in ka bashi minti 10 kana iya gamawa. To ka ce minti 10 sau biyar, minti nawa kenan? Ba minti 50 ba? To shikenan, ce ma minti 12 ka yi kama ruwa, ka yi alola, ka zo ka yi sallah a zuhur. La'asar ka kama ruwa, ka yi alola, ka yi sallar la'asar. Magriba haka, salloli biyar kowace ka bata cikakken minti 12. Wannan shine na wajibi. Sauran na ai wato sauran lokuta wanda su kuma ayyuka ne na nawafil khair, wanda mutum yake zaɓa wa kanshi, ya ɗauka ya lazumta wa kanshi. Kamar misali mu irin mu 'yan ɗariƙa, zaka ce zaka yi bayan ka yi sallan asubahi, zaka zauna ka yi lazimin safe. Bayan ka yi lazimin ma kana da waɗansu azkar al-ikhtiyariyya, kana da al-azkarul ikhtiyariyya zaka yi. Wataƙila kana da waɗansu ayyukanka, kana da saifinka, kana da musabba'atu ashra ɗinka, kana da hizbul baharinka, kana da kazanka, zaka yi wataƙila izunka alhizbul ratib, wataƙila zaka yi subu'unka. Haka dai in kai azahar, in kai la'asar, zaka yi lazumi. Bayan ka yi lazumi, zaka yi waɗansu azkaran al-azkarul ikhtiyariyya da sauransu. Bayan magriba zaka zauna ka yi wazifa la'alla tare da jama'a a jam'i. Bayan ka gama, watakila kana da wani izufi biyunka da ka saba ko waɗansu auradanka da ka saba na laɗifu.
Haka dai zaka tashi da daddare ka yi qiyamul layl, kamar yadda Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake faɗa ko, yace ni ɗariƙa ta ɗariƙar mazaje ce, ɗariƙar masu ijtihadi ce, ba ɗariƙar kasalallu ba ce. Lokacin da wani ya zo wurin shi ya karɓi ɗariƙa, Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da wata al'ada, yakan sa a sai carbi da yawa, sai a shirin wazifa. An san shirin wazifa ba? Kusan duk carbi in dai ka gan shi a shirye, ko ba a hannun ɗan ɗariƙa yake ba, to shirin wazifa ne a jiki. In dai da alama a jiki, ko ina ka ga alama, to shirin wazifa ce. Wannan ma daga cikin karamomin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Za a sa 12 a nan, za a sa 30 a nan, za a sa 50 a nan. Wannan shirin ɗariƙar Tijjaniya ne. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da wata al'ada, yakan sa a sai carbuna da yawa, sai a musu shirin ɗariƙa, sai ya ajiye. Duk wanda ya zo wurinsa ya karɓi ɗariƙa, Maulana, bismillah, bismillah. Duk wanda ya zo wurinsa ya karɓi ɗariƙa, ga wuri. Marhaban. Duk yanda ya zo wurinsa ya karɓi ɗariƙa, sai ya bashi carbi. Idan ka zo ka ce matarka ce ko ‘yarka take son karɓar ɗariƙa, in ya gaya maka sharuɗai, ka gaya mata, ta yadda, ya laƙana mata, sai ya baka carbi ya ce ka kai mata. To wata rana wani ya zo ya karɓi ɗariƙa, da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya speaker na ƙara ta, ni ban jin ta yadda ya kamata. Sai an ƙara abu sai ku rage. Ko faɗa ake muku ne? Da wasu suka fi ɗariƙa, sai ya ba wani carbi. Da ya bashi, sai ya gaya mai, ya ce to daga cikin sharuɗan ɗariƙa, sharuɗai na kamala, ba sharuɗai na siha ba, shuruɗu kamalin ba shuruɗu siha ba. Daga cikin sharuɗan ya karanta mai, sai ya ce to kullun ka tabbata da daddare kana tashi kana yin qiyamul layl. Sai shiru wannan mutum ya karanta, sai ya ce akarmukumullah, ya ce wallahi ni in na fita wajen aiki da sassafe sai yamma nake dawowa, a gajiye nake dawowa, ba na iya tashi da daddare in yi komai, bacci nake. Shehu Jani sai ya sa hannu sai ya warce carbin, sai ya ce ban carbi na, ba za ka iya ɗariƙa ta ba, dan ɗariƙa ta ɗariƙan mazaje ce, ba ɗariƙan ragwage ba ce. Wato kaga anan menene karatu da nake so mu gane shine aiki na sawa kai shine yake da yawa, yake da wahala, ba aiki wanda yake na wajibi da Allah Maɗaukakin sarki ya wajibta maka ba. Duk da shi ma na sawa kai din nawafil khairin, idan ka riga kai alƙawari kamar shi shiga ɗariƙa din, in ka riga ka alƙawarta wa kanka a matsayin kayi alƙawari, to wajibi ka cika wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Sannan karatu na biyu da ya kamata mu gane a nan shine duk ɗan ɗariƙan da ka gan shi kasalalle, to shine ya sa wa kanshi kasala, amma ba ɗariƙar bace ɗariƙar kasalallu. Dan Shehu Tijjani radiyallahu ɗariƙar sa ba ɗariƙar kasalallu bace. Wanda yake wannan jumla ce mu'tarida cikin karatu. To haka dai Allah Maɗaukakin sarki yana so ya nuna mana ayyukan addinin musulunci ayyuka ne wanda kowa zai iya. Kowa zai iya. Duk wanda kaga yana wasa da sallah, shedan ne kawai ya lalatar da zuciyar shi, amma ba dan sallah tana da wahala ba, ba dan bautawa Allah wani abu mai wahala bane. Abu ne da yafi komai sauƙi. Mutum zai iya zama yana hira ko yana kallo ko yana tsegumi ko yana kallon fim ko yana wani abu maras amfani ko yana chat, ya ɓata awa ɗaya, amma ba zai iya ɓata awa ɗaya yana karatun Alƙur'ani, ko ya ɓata awa ɗaya yana istighfari, ko ya ɓata awa ɗaya yana salatin annabi ko wani abu. Gani yake kai ai da wahala. Amma yanzu nan zai zauna, talabishin zai kunna kawai yana kallo, bai san sanda awa ɗaya awa biyu zai yi ba. Waya zai riƙe yana chat maras amfani na banza na wofi, bai san sanda awa ɗaya awa biyu za ta yi ba. Amma ya tashi ya yi alola, ba lokacin sallar farilla ba, lokaci kawai ya zaɓa ya ce daga tunda ba na komai yanzu, bari daga azahar ɗin nan zuwa magriba in yi wani aiki na ibada. Ya ɗau Ƙur'ani ya ce bari in yi izifi 10, bari in yi 15, bari in yi 5, bari in yi 2. Gani yake da wahala. To wannan kasalalle kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora mu kowace rai sai abin da za ta iya. Ula'ika ashabul janna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lalle waɗannan su ne ‘yan aljanna, ma'ana waɗanda suka yi imani kuma suka haɗa imani ɗin da aiki nagari. Kaga duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya maganar imani sai ya maganar aiki nagari. Kenan a tabbatar da kai mai imani ne shine ka tashi aiki nagari. Imani shine ƙudurcewa da zuci da kuma furta wa da baki. Ka yi imani da Allah, Ka yi imani da manzannin Allah, ka yi imani da littattafan da Allah ya sauka wa manzanni, ka yi imani da mala'ikun Allah, imani da ƙaddara khairiha wa sharriha. To, an ji ka yi imani, to ka tashi ka yi aiki irin na masu imani. In lokacin sallah yayi, a ga ka bar komai ka tafi sallah. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Da lokacin sallah yayi, a ga ka bar komai ka tafi sallah. In za ka yi magana, a ji ka yi magana irin ta masu imani, wato ka faɗi gaskiya. In za a yi mu'amala da kai, a ga ka yi mu'amala ta masu imani, ka yi gaskiya. Idan an yi ƙarya, to kar a ce daga wurinka aka ji ƙaryan nan, ya zama baka ƙarya, duk abin da aka furta gaskiya ne, duk mu'amala ta mu'amala ce ta masu imani. To Allah ta'ala ya ce ula'ika ashabul jannati hum fiha khalidun. Waɗannan su ne ‘yan aljanna, za kuma su zauna a cikin gidan aljanna zama na dawwama, wato za su dawwama a cikin gidan aljanna. Allah ya sa mu ‘yan aljanna ne kuma ya sa mu dawwama cikin gidan aljanna. Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
ونزعنا ما في صدورهم من غل ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan su ne ‘yan aljanna, kuma ‘yan aljannan nan wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa naza'ana, mun zare, mun cire, mun raba su da fi sudurihim a cikin kirazansu, wace a zukatansu, mun cire musu gillin, mun cire musu wato jin haushin juna, kyashin juna, hasadar juna, ruƙon juna. Shi yasa Sayyidina Ali radiyallahu anhu lokacin da aka saukar da wannan ayar, al-Imam Ali yana cewa wannan ayar ta sauka ne a gare mu mu ahlu Badar. Yace da ni da Usmanu da Talha ibn Ubaidillah da Zubairu ibn al-Awwam, kowa dai ya san me ke tsakanin wannan team din da aka faɗa ko? Sayyidina Ali, Sayyidina Usman Ibn Affan, Sayyidina Talha ibn Ubaidillah, Sayyidina Zubairu ibn al-Awwam. To, kowa ya san me ke tsakani. Sayyidina Ali da aka saukar da wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, ko wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar, ya ce lalle wannan ayar an saukar da ita akan mu cewa ba za mu shiga aljanna da damuwar da wani yana da damuwar wani a junanmu ba. Sanda za mu shiga aljanna wa naza'ana, duk da Allah madaukakin sarki ya kawo shi da siga ta fi'ili madi, naza'ana mun cire. Abin da yake nufi shine a zai cire kafin kowanne daga cikin muminai da su ahalu Badar din da su waɗannan kibaru sahaba din da abubuwa suka faru a junansu, duk da ma dukkan mumini gaba ɗaya, ba wanda zai shiga aljanna yana jin haushin ɗan uwan shi, ba za ba ka tuna kun taɓa wani abu da shi ba aljanna. Wane ya taɓa ma abu kaza ya cutar da kai, wane ya cinye dukiyarka, wane ya taɓa ma sharri, wane ya ma ƙarya, wane ya ha'ince ka, wane ya ma kaza. In dai mumini ne shi, kai ma mumini ne, a aljanna ba za ku taɓa tuna kun yi wannan ba, saboda wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Duk abin da ya zama gillu ne, duk abin da ya zama damuwa ne tsakaninka da wani ɗan uwanka, to Allah madaukakin sarki ya ce ‘yan aljanna sai mun cire masu wannan, ya ma ce mun ma cire, ya kawo shi da siga na fi'ili madi cewa an cire.
Saboda me? Saboda a tabbatar da abin da zai faru na cewa duk ‘yan aljanna muminai, musamman kibaru sahaba, wanda ka san kuma dama an yi maganar muminai su ne min babi aula. Duk inda aka yi maganar muminai, to sahabbai ne min babi aula. Duk inda aka yi maganar mutane na gari, sahabbai ne min babi aula. Sai dai wani ya biyo bayan su da mutaba'a in yayi aiki nagari. Allah ya sa mu yi aiki nagari. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Allah madaukakin sarki ya ce naza'ana, mun cire, mun zare, fi ma abin da fi sudurihim yake cikin kirazansu, min gillin, na jin haushin juna. Wane ne ya mun kaza, wane ne dalilin ban samu kaza ba, wane ne ya ja kaza ya faru a gare ni. Ka san zukata suna da irin wannan ruko din. To zuciyar mumini ba ka raba ta da ‘yan abubuwa irin waɗannan. Amma da an rasu an tashi za a shiga aljanna, sai an manta da wannan abubuwan da suka faru kwata-kwatansu. A aljannan ma sai ya zama kana ganin ɗan uwanka ga gadon shi ga naka, ko kana hango shi, saboda kamar yanda nasu ya gaya mana, wato katangun gidan aljanna ma na wato na glass ne. In ka so ka ga gidan ɗan uwanka ya ga gidanka, za ku gani, sai dai in baka so ba. Da yake aljanna sai abin da ka so zai faru. Duk abin da kake so shi zai faru. Idan kana son gidanka ya ci gaba da zama, wato fence ɗin gidanka su zama na glass ne, sai su zama na glass. In kana so su zama na ƙarfe, sai su zama, in na gold, in na azurfa, in na duk abin da kake so. In ma kace Allah bana buƙatar katanga, bana buƙatar katanga yau, ina so in tashi kawai gidana na aljanna ya zama kala kaza, sai kawai kaga ya zama. Saboda Allah ya gaya mana ‘yan aljanna a aljanna yadda suke so su zama, gidajensu da abincinsu da abin shansu da rayuwarsu, haka zai zama. Duk abin da ka so haka zai zama. In ka tashi ka ce yau Allah so nake in ganni na zama ƙato, kawai sai ka zama ƙato. In ka tashi ka ce yau Ubangiji so nake in ganni dan siriri, yau sirance nake sha'awa, kawai sai ka zama siriri. Allah yau zan kalele nake so in zama, sai ka zama zan kalele. Allah yau dan gajere nake so na, sai ka zama dan gajere. Allah yau mata miliyan nake so, sai Allah ya ce to ga mata miliyan. Allah yau mace ɗaya nake so in rayu da ita a gidan aljanna, sai Allah ya ce to ga mace ɗaya. Allah yau kaza nake sha'awa. Saboda haka minin lahum fiha ma yashtahun, ko aljanna duk abin da ka ji sha'awarsa to shine zai zo maka. To haka ikhwanan ala sururin mutaqabilin, suna ƴan uwan juna a lokacin da ba komai a wata aya kenan. A lokacin da babu komai a zukatansu suna ƴan uwan juna mutaqabilin, suna masu muƙabalan juna, suna masu ganin juna kenan, suna wannan yana gaida ɗan uwan shi, wannan yana ganin ɗan uwan shi, ana gaisawa, ana muƙabala da juna cikin alkhairi. A tajri min tahtihimul anhar, Allah madaukakin sarki ya ce ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su, wato suna da ƙoramu na kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin wasu surori, ko a gidan aljanna ƙoramu na zuma, ƙorama na nono, ƙorama na ruwa, ƙoram duk abin da shi ka fi sha'awa, to Allah Maɗaukakin sarki zai sa maka ƙorama, zai sa maka famfo na wannan abin ba tare da wahala ba. Zai zama wannan abin zai zama abincinka in shi ka fi sha'awa. Tajri min tahtihimul anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana. Allah Maɗaukakin sarki ce idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, suka samu dukkan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu na gidan aljanna, sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sai su ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi hadana li hadha, wanda shi ya shiryar da mu zuwa ga wannan abin da halin da muke ciki yanzu, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah madaukakin sarki ya ce sai su ce ba za mu shiryi zuwa ga wannan abin ba da ba dan Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu zuwa ga mu zama ‘yan aljanna ba. Wato in Allah Maɗaukakin sarki bai so ɗan adam ya zama ɗan aljanna ba, to sai ya yi shaɗe ka san. Ha'ula'i ilal jannati wala ubali, ha'ula'i ilal nari fala ubali, fariƙan hada wa fariƙan haƙƙa alaihim dalala. Ko kamar yadda Ubangiji ya gaya mana jiya a karatun jiya ko karatun shekaran jiya, ko Allah Maɗaukakin sarki ya raba al'umma kaso biyu. Wa'innan ‘yan aljanna Allah ya sa muna ciki, wa'incan ‘yan wuta Allah ya sa ba ma ciki.
To haka ya raba. To duk wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya tsara shi a matsayin ɗan aljanna, to Allah madaukakin sarki sai ya hore masa aiki irin na 'yan aljanna, sai ya rinka aiki irin na 'yan aljanna. Wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya tsara shi ɗan wuta ne, to sai ya zama aikin 'yan aljanna yana masa wahala, aikin 'yan wuta yana mai sauƙi. Kullun muyassarun lima kuliqala. Kowane mutum shi abin yassarewa ne, an sauƙaƙe shi dan abin da aka halicce shi dan shi. Wanda aka halicce shi dan ya zama ɗan aljanna, sai ya zama aikin ‘yan aljanna baya masa wahala. Wanda aka halicce shi dan ya zama ɗan wuta, sai ya zama ya fi sha'awa, ya fi jin nishaɗi cikin aiki irin na ‘yan wuta. Shi yasa Maulan Mushaq Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu yake yawan ba da misali cikin irin mutanen nan masu ce kansu ‘yan haƙiƙa, su ƙi yin sallah, su ƙi bauta wa Allah, su riƙa neman matan mutane, su riƙa luwaɗi, suna zinace-zinace, suna shan giya, suna abubuwa na saɓa wa Allah, sai su ce wai ai Allah ne ya so su yi. Allah ne ya so su yi. Saboda haka da Allah bai so su yi ba, da su ma ba za su yi wannan aikin ba. Maulana Mushaq Tahir ya ce haka ne, lalle gaskiya ne, wallahi Allah ne ya so su yi, ranar tashin alkiyama kuma ya so ya kona su. In dai Allah ya so kai ta shan giya, ya so kai ta zina, kai ta caca, kai ta ƙarya, kai ta cin haƙoƙin mutane, to fassarar wannan Allah ya so mutum ya zama ɗan wuta ne. Da bai so ka zama ɗan wuta, in ya so ka zama ɗan aljanna, to sai ya sa ka ka riƙa, wato ka zama mai masa biyayya cikin abubuwa na shari'a, kulawa da sallah, kulawa da dukkan haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah, mai riƙo da shari'a sau da ƙafa. A ya nasu kallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Da kaga mutum yana saɓan Allah, to kawai ka ɗauka cewa wannan Allah ya so ya halakar da shi ne. Da kaga mutum yana bin Allah sau da ƙafa, kirki, ɗabi'u kyawawa, riƙo da ibada, to ka ce lalle wannan Allah ya yi shi cikin ‘yan aljanna insha Allahu. Walakin sai dai al'amura su kuma da awaƙib ne, aƙiba, aƙiba, kowane mutum zai rayu yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara shi ya rayu, to amma aƙiban ne abin lura. Wani zai rayu yana aiki irin na ‘yan aljanna, Allah ya kiyaye, sai a ƙarshen rayuwarsa kuma sai ya aiki irin na ‘yan wuta, sai ya shiga wuta, kamar yadda manzo Allah sai yake faɗa hadisin Ibn Mas'ud. Wani zai ta aiki irin na ‘yan wuta, sai kusa da ƙarshen rayuwarsa lahza ya rage, sai ya tuba ya koma aiki irin na ‘yan aljanna, sai kuma ya shiga aljanna. Wani kuma zai ta aiki irin na ‘yan aljanna kuma ya mutu yana aiki irin na ‘yan aljanna, Allah ya sa mu ne. Wani kuma zai ta aiki irin na ‘yan wuta kuma ya rasu yana aiki irin na ‘yan wuta, ɗan wuta kenan. Saboda haka mutane kashi huɗu ne. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah madaukakin sarki da shine ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Ka san shi kuma ka'idar Allah, da ka gode sai ya ƙara ma. Wani zai ji cewa ‘yan aljanna suna godiya a aljanna, kuma Allah ya ce sharaɗin godiya shine in ka gode ya ƙara ma. Ko? To manzo Allah sasan yayi bayani. Allah madaukakin sarki in ya sa ‘yan aljanna gidan aljanna, aka gama hisabi, aka gama komai, an ‘yan wuta suna wuta, ‘yan aljanna aljanna, an rufe an gama. Sai Allah madaukakin sarki sai ya tambayi ‘yan aljanna, yanzu kam shin alƙawarin da na muku na cika? Sai ya Ubangiji, ai mun ma zo aljanna mun ga fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala qatra ala qalbi bashari. Mun zo aljanna mun ga abin da idon mu bai taba gani ba, kunnen mu bai taba ji ba, tunanin mu bai taba tunowa ba. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce to kun gode mun? Sai mu ce ya Ubangiji, wallahi godiyar ma mun rasa ya zami mu gode. Abin ya in ana girmar godiya ya girma godiya. Sai ya ce ku gode. Sai mu ce Allah mun gode. Sai ya ce to kun san dai sharadi, in kun gode zan ƙara muku. Sai mu ce yanzu Allah, bayan wannan ni'iman da muke ciki akwai ƙari? Sai ya ce akwai ƙari. Menene ƙarin? Sai ya ce ƙarin shine duk sati za ku rinka zuwa kuna gaishe ni, kuna ziyara ta, kowa yana ganawa da ni, ni da shi, tsakanina da shi. To wannan ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala har ma ya fi ni'imar aljanna ɗin. Ko shi yasa Maulan Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake gaya mana ko cewa a walau laltizazun Fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. In aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gashi a wani wuri daban, Allah ya keɓance masa wani wuri ne daban. Nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi aljanna da ‘yan aljanna da ni'imomin gidan aljanna, sai aka ce ka zaɓa. A matsayinka na mai hankali, wanne za ka zaɓa? Za ka zaɓi inda annabi yake ko za ka zaɓi inda aljanna da ni'imomin gidan aljanna yake? Kaga a matsayinka na mai hankali za ka zaɓi inda annabi yake. Haka ne? Dan ita ma aljanna ba ta yi daɗi ba sai dan annabi na cikinta. Haka ne? To amma kaga idan mutum a iya tunanin shi shine mata da zuma da nono da gadaje da ni'ima da ruwa da madara da sauran abubuwan da ake faɗa aljanna, idan iya tunaninsa kenan, to shikenan wannan shikenan shi iya tunaninsa kenan. Idan kuma tunanin shi ya haura nan, yardar Allah yake nema, kusanci da annabi yake nema, ma iya yake nema da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi kuma wani abu ne na daban. Shi yasa da sahabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma iya tuka fil janna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka taimake ni akan kanka da yawaita ibada da yawaita qiyamul layl, da yawaita ibada da yawaita qiyamul layl. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Suka ce ba mu kasance za mu shiri zuwa ga wannan ba da Allah Maɗaukakin sarki bai shiryar da mu ba. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, haqiqa manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya, kuma mun karɓi gaskiyar, mun yi aiki da ita. Wa nudu, sai a kira 'yan aljanna, sai a sa mala'iku su kira 'yan aljanna, sai a ce da su an tilkumul jannata, wannan abin da kuke ciki da kuka ganku, an tilkumul jannatu, wannan aljannar da kuke ciki, uristumuha, an gadan muku da ita, taku ce halak malak, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ka san shi gidan aljanna, an ce kowane mutum ɗan adam a duniya yana da gida biyu a lahira, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Duk wanda ka gani yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Kamar a duniya ne a ce yana da gida a ƙauye, yana da gida a birni. To duk mutumin da ya zo duniya ɗan adam yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum da ya zo duniya sai ya yi ta aikin da zai gadan masa da gidansa na aljanna, to shikenan sai a bashi gidan shi na aljanna, a haɗa masa da gidan wani kafiri wanda shi kuma ya yi ta aiki irin na ‘yan wuta, aka bashi gidan wuta, sai a masanya muku. Kai ka saida masa gidanka na wuta ya haɗa biyu, shi kuma ya baka, ya saida maka gidan shi na aljanna, sai ka haɗa biyu. Duk wanda ya zo duniya ya yi aiki irin na ‘yan aljanna, to zai samu gida biyu a aljanna. Duk wanda ya aiki irin na ‘yan wuta zai samu gida biyu a wuta, dan za a haɗa masa da na waninsa. Saboda duk wanda ka gani ya shiga wuta, to za a haɗa masa da gidan da na wani mumini ne wanda yanzu an baddala wa muminin zuwa ga gidan wannan kafirin a aljanna. Uristumuha, da aka gadan muku da ita. Saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki da ya gaya mana sifofin mu'mini a suratul mu'minun, ko qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim, sai ce mene? Ulaika humul warithuna alladhina yarisuna alfirdausa. Ulaika humul warithuna. Me suka gada? Alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khaliduna. Kaga a wanudu an tilkumul jannatu urithumuha, da aka gadar muku da ita, wato kuka gaje ta, dama kuna da naku, sai kuka hada da wanda kuka gada wajen wanda ba su shigo aljanna ba, kuka gaje nasu, su ma sun gaje waɗansu gidajen naku a gidan wuta. Uristumuha bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na'am.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa nada ashabul jannati, sai ‘yan aljanna. Ka san akwai communication tsakanin, akwai tawasul tsakanin ‘yan wuta da ‘yan aljanna, tawasul na magana da tawasul na gani da ido. ‘Yan wuta za su riƙa ganin ‘yan aljanna da ni'imomin gidan aljanna, amma min wara'i hijabin, ta glass, don Allah ya riƙa musu kwalele. An san kwalele ba? Don Allah ya musu kwalele. Su kuma ‘yan aljanna za su riƙa hango wuta, su ma min wara'i hijabin, su kuma don su ci gaba da gode wa Allah daga abin da Allah ya musu na cika masu alkawari. Su ma wancan ɗin alkawari ne Allah ya musu. Saboda haka duka wanda ya je wuta, alkawarin Allah ne ya tabbata a gare shi ya tafi wuta. Wanda ya tafi aljanna, Allah ya sa mu ne, alkawarin Allah ne ya cika a gare shi ya tafi aljanna. To idan 'yan aljanna suna gano wuta da 'yan wuta, za su ƙara gode wa Allah da abin da Allah ya musu na ni'imar aljanna. Sannan kuma duk wanda yake aljanna yana cikin ashabu shafa'a, ma'ana yana cikin kaso ɗin da za su yi ceto wanda Annabi sallallahu ya bayanin su, da ya hango wani mutum a wuta ya san shi a duniya, kuma wannan mutumin yana cikin wanda za a iya ceton su. Kasan shi ceton ma sharaɗi ne, sai wanda ya cika sharuɗan ceto za a iya ceton shi daga aljanna. To da wani mumini wanda shi kuma shi ma ya cika sharuɗan da zai iya yin ceto, da ya hango wani sai ya ce, ya Ubangiji, ga wani can wane na ne, na hango shi a wuta, ina so a ban ceton shi. Dama kuma ya riga ya samu izini daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda a cewa ba wanda zai ceto sai da izinin Annabi, ba wanda zai ceto sai Allah madaukakin sarki ya ba da izinin ceto, ko cikin Ayatul Kursi, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. To daga nan in an samu izinin ceto daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to wanda zai fara yin ceto ko wanda zai yi ceto mafi girma, shafa'atul kubra ko shafa'atul uzma, kamar yadda yake a hadisin shafa'a, hadisin Bukhari da Muslim, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma Annabi sallallahu zai ba da izini ga waɗansu kuma cikin muminai da sauran wanda za su yi ceto su yi ceto, kamar ƙananan yara da suka rasu ba su balaga ba, kamar malamai da suka zama jagororin al'umma, al'ulama warasatul anbiya, da sauran dai waɗanda za su yi ceto cikin wanda hadisai suka bayyana. To idan ɗan aljanna yana aljanna, zai riƙa ganin wuta da ‘yan wuta. In yana cikin wanda sun cika sharuɗai da za su yi ceto, zai iya ceto bisa adadin da aka bashi ya ceta. In wanda ya gani yana so ya ceta ɗin, shi ma ya cika sharuɗan wanda za a ceta ɗin. Saboda haka wanada ashabul jannati ashaban nar, sai ‘yan aljanna su riƙa magana da ‘yan wuta, sai su riƙa ce ma ‘yan wuta, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Sai su ce, sai a wane wuta ka shiga kuma? To mu dai ka gan mu a aljanna, alƙawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana wallahi gashi mun gani ya tabbata. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Kuma alƙawarin da Allah ya yi muku ya ce in ba ku yi imani ba, ba ku yi aiki na gari ba, ba ku yi manzon Allah ba, ku bi littafin Allah ba, kun samu wannan alƙawarin da Allah ya muku? ‘Yan aljanna za su riƙa tambaya ‘yan wuta. Fa azzana mu'azzanun bainahum, sai mai kira sai ya kira a tsakanin ‘yan aljanna da ‘yan wutan, sai ya kiran da kowa zai ji, sai ya ce Allah anatullahi ala zalimina, azabar Allah da tsinuwa, tsinuwar Allah, tsinuwar Allah ko azabansa, tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalimai, ta tabbata ga azzalimai. Wannan ayar a wana da ashabul jannati ashaban nar, Su ma za mu zo aya, ita ma za ta yi magana, ‘yan wuta su ma za su yi magana. Wato ina so in nuna mana cewa akwai communication, akwai tawasul tsakanin ‘yan wuta da ‘yan aljanna. Nan ba Allah ya gaya mana ‘yan aljanna za su riƙa magana da ‘yan wuta ba, har su gaya musu alƙawarin da Allah ya mana, mun gani kuma kun gana ku. To za mu je aya a gaba ba nisa, su ma ‘yan wutan za su yi magana da ‘yan aljanna. Wani zai ga wani a aljanna makwabcinsa ne ko ɗan uwansa ne ko ya san shi, sun yi mu'amala. Wani aljanna ka shiga? Mu kuma ka ga mu a nan da ba mu aiki na Garba. Da Allah na ga wani ruwa, ga wani ruwa nan yana kwarara, ga nono nan, ga zuma nan, ga maza, ɗan san mun kaɗan mana, mu azaba muke ciki. Sai ya ce ai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wannan ga ‘yan wuta, namu ne na ‘yan aljanna. Lokacin da aka gama yaƙin Badar, shekara ta biyu bayan hijira, a watan Ramadan an yi yaƙin Badar ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi babban yaƙi wanda ake kiran shi Gazwatul Islam, Gazwatu Badrin. An shahadantar da sahabbai mutum 14, su 313 suka fita yaƙin, kamar yadda yake a mafi ingancin riwaya. An shahadantar da mutum 13, an taho hanya ɗaya ya rasu, dama ya taho da ciwo da yawa, jini yana ɗaukansa, sai ya zama dai mutum 14 suka shahada. Su kuma kafiran Makka sun fito su 1000 da wani abu, an kashe mutum 70 cikinsu, musamman musamman manya-manyan wato Ƙuraishawa, manya-manyan kafiran Makka wanda su ne suka gallaza wa musulmi a zaman Makka, manya-manyan wato akabiru mujrimi Quraishin ko akabiru mujrimi ha, manyan su Abu Jahal, Utba, Shaiba, Utba ibn Rabi'a kenan da Shaiba ibn Rabi'a wa da ƙani ne, da sauran dai manya-manyan kafiran Makka, mutum 70 aka kashe, kuma aka kama 70 aka ɗaure su, an samu fursunonin yaƙi kenan, 70 a ɗaure, 70 a kashe. To waɗanda aka kashe an kacaccala su, an yi pieces ɗinsu. Manzala sa ya ce a tattara gawawwakin su, akwai wata tsohuwar rijiya a Badar, Bi'ru Qalibin. Annabi sa ya ce a je a tattara su duka gawawwakin, a watsa su cikin wannan rijiyar baki ɗayan su, kar a bar ko ɗan yatsan wani cikin kafirai ba a sa shi a rijiyar ba. Sahabbai suka riƙa tattaro gawawwakin kafiran. Na musulmi aka tattara wuri guda, annabi sallallahu alaihi wasallam aka musu makabarta a nan filin Badar ɗin. Na faɗa kwanan nan a karatu a National Box, nace ya kamata masu irinmu da muke yawan zuwa umra mu riƙa zuwa muna gano irin waɗannan wuraren. Ko a mota za ka je Badar yanzu sai ka kusa wuni kana tafiya, ma'ana daɗewar wurin da wahalar wurin da zafin da wurin yake da shi. Na je umara, alhamdulillah, ban san adadi ba, shukran lafakar, ban san adadi ba, amma sau ɗaya na taɓa zuwa Badar. Duk da na je a cikin wani irin yanayi, na samu kamar irin kamar ka ce kwana uku huɗu ban yi bacci ba kwata-kwata ko runtsawa. Na zo kuma bayan wata sallar asuba a wannan na tafi Badar. Wato dai na tafi Badar, tun daga na fita daga hotel na shiga mota bacci nake har aka yi Badar. To amma mun isa Badar ga tsananin rana, don mun isa da rana sosai kuma mun fita tun asuba. So ina so dai in nuna yadda sahabban da suka yi yaƙin Badar, ga zafi, ga rashin ruwa, ga rashin tsara cewa ba a fita musamman dan yaƙi ba, ga azumi a bakinsu a watan Ramadan, 17 ga watan Ramadan suka fita, ga su ‘yan kaɗan mutum 313 kaɗai, kuma ba shirin yaƙi. Wa'incan kuma su dubu da wani abu, kuma dukkansu da shirin yaƙi suka fito, kuma manya-manyan sojojin gwanayen yaƙi aka ɗebo. Amma da ƙarfin ikon Allah wannan 313 suka gama da wancan mutum dubu da wani abu, a cikinsu ne aka kama 70, aka kashe 70. To waɗannan 70 ɗin bayan an zuba su a wannan Bi'iru Kalibin ɗin, ya kamata da Allah duk wanda ya je umara ya daure ya je Badr, ya ga wurin, ya ga irin inda sahabbai suka yi wannan gwagwarmayar. Yaƙin da aka ce da yaƙin ya karye wa musulmi to da musulunci ya rushe. To amma da yake wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun ko walau karihal mushrikun, Allah madaukakin sarki ya alƙawarta sai ya cika hasken musulunci, sai musulunci ya miƙe. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki sai ya ba da ƙarfi wa waɗannan kaɗan ɗin. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillahi. To waɗannan mutum 70 ɗin bayan an zuba su a rijiyar nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya leƙa rijiyar, wata tsohuwar rijiya ce a Badar, irin ba ma a hango ƙasar rijiyar saboda zurfinta da nisanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya leƙa sai ya ce da su, a qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ya karanta musu wannan ayar, fa hal wajadtum Ma wa'ada rabbukum haqqan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, sai da ya fara kiransu da sunayensu ɗaya bayan ɗaya, mutum 70 ɗin nan. Ya fara da Abu Jahal, ya Aba Jahal a Ibn Hisham, ya wane Ibnu wane, ya bane Ibnu wane. Sai da ya kira sunayensu duka waɗanda aka kashe, kafirai Qurayshawa manya. Sai da ya gama kiran sunansu, sai ya ce to, mu dai musulmi mun ga alkawarin da Allah ya mana cewa zai haɗa mu da ku wata rana kuma ya ba mu nasara akan ku, mu gama da ku. Kuma kun ga kun samu alkawarin da Allah ya muku? To sahabbai suna bayansa, sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, mutanen da mun yi kace-kace da su, mun kashe su, mun gutsutsura su, ba sa jin abin da kake faɗa. Manzo Allah sallallahu sai ya juya sai ya ce, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, kawai ba za su iya mai da amsa ba ne, amma a can inda suke suna jin me nake faɗa, kuma sun san sun ga alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu na cewa in ba su tuba sun daina ba, akwai ranar ƙin dillanci. To yau ita ce ranar ƙin dillanci ɗin, ranar da kafiri ya shiga ya mutu ya shiga wuta, musulmi mumini ya rasu ya shiga aljanna. Allah ya sa mu ‘yan aljanna ne. Wa nudu an tilkumul jannatu, za a kira ‘yan aljanna a ce wannan shine aljanna da Allah Maɗaukakin sarki ya gada, aka gada muku ita sakamakon aikin da kuka aikata. Allah ya ba mu aljanna dan ni'imarsa da fadalarsa. Allah ya tabbatar da mu muna ‘yan aljanna. Allah ya ba mu ikon ci gaba da aikata aiki irin na ‘yan aljanna. Za mu kwana aya ta 43 in Allah Maɗaukakin sarki, aya ta 44. Ko ba mu kai ƙarshen ta ba ne?
فأذن مؤذن أن لعنة الله على الظالمين.
Okay. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم. Sai su ce ƙwarai mun gani, wallahi gashi nan dama Allah ya faɗa, ya ce in ba mu yi imani ba sakamakon mu kaza, in muka yi kaza sakamakon mu kaza, mun gani. Fa azzana mu'azzinun bainahum, sai mai kira ya kira tsakanin su, sai ya ce la'anar Allah, tsinuwarsa ta tabbata a bisa azzalumai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya mana tawfiki, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya karɓi ibadunmu da addu'o'inmu gaba ɗaya. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، بقدر أزمة ذاتك في كل وقت وحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.